Ranka ya daɗe, bismillah.
To, an gaishe ki.
Ga shayi. Ko in zuba?
Kafin ki zuba, wani abu ne yake bani mamaki. Wani abu yana ɗaure min kai a rayuwar da muke ciki. Yanzu a ce shaye-shaye ya wuce samari maza da muka san suna yi, a ce har 'yan mata yanzu shaye-shaye suke a cikin nahiyar mu.
Wallahi ranka ya daɗe, ina zaton wani abu za ka faɗa min. Wannan maganan ai ya riga ya baza ko ina. Kar ka ce fa 'yan mata. Har matan aure da suke gidan mazajensu ba da kuɗi suke suna aika ana siyo musu kayan shaye-shaye.
Matan aure su yi shaye-shaye su ma?
Oga kenan.
A wannan al'ummar? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma ina ganin wannan fa ba laifin kowa ba ne illa laifin iyaye. Domin da iyaye sun bibiyi abin da 'ya'yansu suke ciki, to da an samu ragayya ko kuma da wannan abin bai ƙarfi kamar yadda na gan shi yanzu a nan ba.
Haba, ta ina za ka ga laifin iyaye akan wannan abin? Kana nufin mahaifi ko mahaifiya za su fita suna bibiyan 'ya'yansu inda suke rayuwa ne a waje, su bar abubuwan da suke a cikin gida? Ai ba zai yiwu ba. Wannan abu ba laifin kowa ba ne, laifin gwamnati ne. Idan gwamnati ta shiga ciki ta tsaya, ta tsaya tsayin daka, ta hana sha ko kuma ta hana duk wajen da ake siyarwa siyarwa, wallahi abubuwan zai zo da sauƙi. An rage yawan mahaukata da barayi a cikin gari.
Abin da yasa na ce miki laifin iyaye ne, ko kuma iyaye su ya kamata su fara sa ido akan me 'ya'yansu suke yi tun daga cikin gida. Da iyaye suna bibiyar me yaransu suke yi, to da abin bai lalace kamar yadda na gan shi yanzu a nan ba. Wa iyazu billahi.
Ba fa a ɗaki suke shaye-shayen nan ba, a waje suke yin sa su dawo gida su kwanta.
Dubu fa, jiba, jiba da Allah da Annabi, jiba ki ga yadda rayuwar nan.
Yawwa, to tsaya, tsaya, ranka ya daɗe. Yanzu wannan ba mahaukaci ba ne? Me ya haukata shi?
Wa alaikum salam. Barka da zuwa ranka ya daɗe. Lafiya.
Lafiya lau. Abdallah na ofis?
Eh, yana ciki.
Je ki ce mishi ya same ni a ofis yanzu nan. No, no. Ina yake?
Yana ciki sa.
Ok, dan ban gaya miki cewa ina sauri ba shi yasa ba za ki fito tare da shi ba?
Ba haka ba ne.
A to me yake yi da ba zai fito yanzu ba? Me yake yi?
Sa, da ɗan matsala a ciki ne shi yasa.
Matsala wace iri? Matsala wace iri? So mu je. Abdallah!
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Me ka mai da kanka haka?
Sir, ina jin ka.
To shi kenan. Daga yanzu kada ka kuka da kowa, ka kuka da kanka. Kuma ya kamata ka yi tunanin wani irin sakamako ne zai biyo baya wannan karan. Kalli, kalli abokinka. Abin da nake so ka sani a yanzu shine kada ku yi kuka da kamfani a bisa duk wani irin hukunci da ta ɗauka a kansa, musamman ma abin da ya shafi kora a wannan karan, wallahi.
Sir, da ranka daɗe, ina zuwa.
Shikenan, abin da kai kayi daidai, ka kyauta ma kanka.
Ka gane, ya kamata ka yi mishi bayanin abin da yake faruwa tunda ka san komai. Ka gane abokina, wato ina kuma za ka tafi ka bani ne, za ka bar shi yana taimun faɗa kuma yadda za ka tsaya kuma ka san matsalar da nake ciki.
A ranka daɗe, na san bai canci wata alfarma ko daman wani roƙo ba, amma hakan ba zai sa kuma na kasa roƙa masa wani abu daga ɓangaren ka ba.
To, ni a ganina idan har ka san bai kyauta ba, to kada ku kalli hukuncin da na yi a matsayin rashin kyautawa. Idan kuma har bai baka hurumin da za ka roƙe ni ba ko, to ka ƙyale, ba sai ka roƙe ni ba.
To, amma duk da haka ina da damar da zan roƙe ka. Kar ka ɗauki hakan kuma ya zama na ya kai ko kuma ya shiga wata shiga ta rashin kunya.
Bai shiga siga ta rashin kunya ba, kuma bana tunanin ma zai shiga. Sai dai in wasu ne za su kalli hakan a matsayin rashin kunya, amma babu wani rashin kunya. Kana da damar da za ka roƙe ni.
Amma ni ina so na ci dama na shiga alfarmar rigar adalcinka. Ka sake duba al'amarin nan.
Wato abin da nake so in daɗa fahimtar da kai shine adalci na riga na yi shi. Yin hakan kuma shine adalci, sai dai in wasu ne ko kuma ku za ku kalli adalcin da na yi a matsayin na zama wawa ko kuma ku ɗauke shi a haka.
To amma
Amma bari in gaya maka wani magana. Ya kamata ka san cewa shi wannan taurin kan nashi wani iri ne. A kamfanin nan kakaf so nawa nake jawo mutane kunne? So biyu nake jawo mutane kunne. Amma ni da kaina na jamar kunne ya kai so biyar. Kuma ofis ɗinmu da yake sama an jamar kunne ya kai so 10. Wani irin taurin kai ne da shi? Kunnen ƙashi? To ina son ka ƙyale shi ya je ya yi abin duk da ya gada. Wai dan yana da amfani fa a kamfanin nan ba zai sa fa mu bari kamfanin ya lalace ba. Ba zai yiwu ba.
Abdullahi, ka yi abin da kake so, ka zubar mana da mutunci, ka cuci kanka, kuma mu da muke tare da kai mu ma ka cuce mu.
Duk abin da na yi ne saboda in manta da damuwata, kuma ta fita damuwar ta.
Ta fita damuwar ta fita ko? To ina amfanin fitar wata damuwar kuma wata talaci kanta? Ina amfani? Haba Abdullahi, ka cuce mu, ka cuci kanka, ka cuci iyalanka. Kai mutum ne wanda kake tattare da mutane da dama a ƙarƙashinka, kana da yara. Ina amfanin ba za ka iya sadaukar da farin cikinka ko da daidai da lokaci ɗaya ba domin jin daɗin su? Ina amfanin rashin yin abin da ida ce kai ka yi ka kyautata ma kanka wanda ba sai wani ya yi maka ba? Haba Abdullahi, haba, kai ba za ka yi tunani ba ne? Ba za ka yi tunani da ƙwaƙwalwarka ba? Why?
Nisa. Tunani. Duk abin da nake tunani.
Na yanke shawarar na ajiye ka nan, ina ganin saboda hakan ne fi cancanta da kai.
Ƙarfe nawa ne ma yanzu?
Ka duba agogonka mana.
Ƙarfe 10 fa da 'yan kai.
To shine me kana nufin ka nuna min cewa yanzu ka fara damuwa da iyalanka kenan?
Wai me kake nufi ne? Me yasa koyaushe kake ƙoƙarin kar ka nuna min cewa kamar ka fi ni damuwa da iyalaina? Eh? Ni fa ba na son haka gaskiya.
Allah mai iko. Wai yanzu kana nufin ka tabbatar min da cewa kai a yanda kake mashayi har kana tunani na cewa Ka san me idace da abin da idace, kai ka cika cikakken mutum kenan? Abin da kake so ka nuna min kenan?
Kaka ƙara farta min irin wannan kalmar. Dan irin wannan kalmar gaskiya ɓata min rai take. Ba na so.
Kaga, a kullum roƙon Allah nake in nuna man ranar da zai zama na cewa kai ka san darajar kanka da mutuncin kanka, da mu kuma mu da muke tare da kai ka tsere mana da mutuncinmu da darajarmu.
Allah can da yawo ka da Allah, ni ka iyale ni kawai.
Laifina ne tun farko, laifina ne da ni na ɗauka na yi tunanin cewa kai ku yanda kuke kuna da irin tsari ko kuma maganin ganu naku za su fito kamar na cikakkun mutane. Laifina ne.
Get out da Allah ka dame ni.
Kuma daga wannan lokaci ina ganin ita ce lokaci na ƙarshe da za ka sake gani na a rayuwa.
Tunda ni na tabbatar da lafiyarsa ya dawo, ni na ganin bari na wuce na je.
Mun jira ka kamar yadda muka saba, kuma za mu ci gaba da jiran ka kamar yadda ka ɗaura ni akai da 'ya'yana. Tun ɗazu muna zaune a nan gurin babu abin da muka ci saboda babu komai. Amma duk yaran nan ba su damu ba saboda suna jiran ka, idan ka zo za su ji sanyi a ransu. Amma ka zo da alamun shaye-shaye. Kai co Abdullahi.
Ƙaddara ko sanadi. Kuma idan za kai ka kula da duniya, ka tsaye da zuciya guda ɗaya da gaskiya.
Abin da nake so ka tambaye kanka kenan. Haba Abdullahi, ka san wane ne kai? Ka san rayuka da dama suna ƙarƙashin kulawarka? Farin cikinsu da jin daɗinsu da komai nasu yana mallake da kai. Me yasa ka watsar da farin cikin ka kan wata banzan rayuwa da kake yi?
Ni kaina ban sani ba. Abu ɗaya da na sani shine cikin raina ina jin abin da nake yi bai dace ba.
Ko ta yaya ne ka yi ƙoƙari ka yakice shi, ka ji tausayin rayukan da ke jingine a bangon jikinka. Ka samar wa yaranka farin ciki. Ka koya musu tarbiyyar da zai amfane su, zai amfani rayuwarsu. Ka koya musu abubuwa da dama wanda kai kake da daman koya musu. Amma ko me yasa kai ne kake so ka ruguza duk wannan farin cikin?
Kun ci abinci?
Ko da akwai, ba za mu iya ci ba. Balantana ba mu da ko kwayan gero a gidan nan. Ba yunwa ba ce tafi damun mu. Matsalar ka ce tafi damuwa a wajen mu.
Ƙaddara ko sanadi. Kuma idan za kai ka kula da duniya.
Kai, ko ku ba ku daina shiriritan nan ba ko?
Kin ga ba su ci gaba da wasan su.
Au.
Lokaci ne na raha. Yawwa.
Wato za ka shige musu kenan.
Kwarai, ni ma sai in taya su yi ai.
Ah! Aiko da ka sha kunya.
In sha kunya?
Kwarai kuwa.
Kina nufin za su bi ni iya?
Ai na gaya maka ba a gane macituwo sai miya ya ƙare.
Haka ne. Biki ƙarya ba. Amma fa ni ma ɗin idan na karɓi game nan na fara za ki mamaki.
To Sani, ba shi abin mamaki.
Kun taya ki dota? Eh? Yawwa.
In taya ki gurin na san za a dinga yi miki cheating. To wani game ɗin kuke?
To ka ga
Eh, Kabiru faɗi. Wanne A?
Mm fa. Wallahi yaran da su baka abin mamaki. Ni fa kada ka ji kunya.
A ba zan ji kunya ba.
To ni gaskiya ina bayan Sani. Kai fa Kabiru?
Ni ma yana goyon bayan Uncle Sani.
Yawwa.
Kana goyon bayan Uncle Sani? Wato tuba na ake ko? To shikenan, bari mu ga wanda ya saurin ƙare game ɗin.
Muga?
To daga ƙarshe dai Gizo sai ba Ƙoƙi haƙuri. A nan muka zo ƙarshen tatsuniyar mu.
Daddy, daga nan kuma fa?
Daga nan sai ƙurin ƙus. Ai ba sauran tatsuniya kuma, ta ƙare.
La dama Daddy gaskiya ne. To ina ne garin su Gizo?
Garin su Gizo shine garin da ba a zuwa.
Mutane ne ba sa zuwa ko aljanu?
Eh, mutane ne ko aljanu ba sa zuwa.
Ni dai cewa ne garin da mutane ba sa zuwa.
Daddy, ni ma ina son zuwa garin, za ka kai ni?
Shi miki ne fa garin da ba a zuwa, ko biki ji ba?
Kadda dai mutum ya ki cin biri ya ci dila.
To Daddy ba gaskiya ya faɗa ba ne?
Kai, Daddy baya karya.
To gaskiya ya faɗa.
Eh mana, a Islamiyya an ce mana ba kyau yin ƙarya, ka tambaye shi.
Gaskiya ba
Wannan gaskiya ta faɗa.
Ina so muku wata nasiha. Kuma ina so wannan nasiha da zan muku ku riƙa amfani da ita saboda za ta yi muku amfani a gaba.
A'a. Wannan kuma wace irin nasiha ne? Kullum ka saba mana nasiha? Yau kuma sai muna raha muna jin daɗi zaka mana nasiha?
Eh, dalili shine rayuwar ai ba hannun mu take ba ne. Ba mu sani ba mai yiwuwa ba za mu kai ƙarshen yau ba. Ko kuwa?
To ya idan har gaske mu ne damuwarka kuma mu ne farin cikinka, me yasa kake hararo kanka mutuwa?
Haka ne, ka ce wani abu. Amma ka kumanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da za mu kwanta mu riƙa ji a zuciyarmu cewa ba za mu wayi gari ba. Haka zalika idan kuma gari ya waye mu riƙa ji cewa ba za mu kai dare ba. Saboda wannan dalili yasa nake so in sanar da ku wasu 'yan abubuwa da ya kamata ku gane game da rayuwa. Abubuwan nan kuma ba komai ba ne illa ku riƙe gaskiya, ku zauna da amana, sannan kuma ibada kar ku riƙa wasa da ita. Kada ku taɓa bari shaiɗan ya ribace ku. Kun gane ko? Idan kuka riƙe wannan to Allah ya yarda ina ganin za a gama da duniya lafiya. Wannan shine abin da ke so in gaya muku.
Malamin makarantar mu ma haka ya ce mana, kuma ya ce babanmu ba zai mutu ba.
Ai dama hadisi ne yake faɗin haka, ke baki sani ba.
A'a, ku daina.
To amma ni gaskiya idan mutuwa ya ɗauke ka ya bar ni ba zan yafe mishi ba.
Khadija, me ya faru? Eh? Wa ya taɓa ki?
Mama.
Mama? Dukan ki ta yi? Me ya faru to?
Ba komai.
To me yasa kike kuka?
Tana can kwance ba ta da lafiya.
Mama ba ta lafiya? Mu je to, mu je wajen mama nan.
Sannu. Wannan Jamilu, Allah ya ƙara sauƙi.
Me ya faru da ita?
Ga ta nan dai, ban san me ke ma damunta.
Baka sani ba. Ya jikin naki?
Numfashina ne kamar zai ɗauke.
Menene ne?
Ciwon ta ne ke neman tashi.
Ban gane ciwon ta ba. Ciwon ciki? Ciwon zuciya? Ga kuma juna biyu? Eh?
Ka Daina damun kanka.
Ya za ki ce in daina damun kaina?
Ba shi ba ne yake damuna. Abin da ya fi damuna shine yaran nan ba su ci komai ba. Kabiru yana bacci. Ka san Khadija ba ta baccin safe. Ga Sani na babu abin da suka ci.
Ina da 200 a hannuna kafin je in sai da wayata.
Ba na so ka fasa zuwa wajen aikinka. Ka yi amfani da shi ka yi kuɗin mota.
Ba zan iya zuwa wajen aiki ba.
Me yasa?
Saboda na kori kaina a wajen aiki.
Ya ka kori kanka daga wajen aiki?
Ka ce dai sun kore ka saboda rashin kama kanka. Haba, haba, shaye-shayenka bai haifar mana da komai ba. Ya jawo mana asara. Mun rasa duk wani abin da za mu yi dogaro da shi. Haba, Danna, haba, haba.
Kaddara ko sanadi.
Mami, me yake faruwa? Na ganki a cikin wani sabon yanayi.
Ba wani abu ba ne. Ba wani sabon yanayi na shiga ba. Habiba, ke kanki kin san abin da kike so. Ina son sa fiye da yadda ake zato.
Ƙwarai da gaske.
Amma yanzu mun zo wata madakata wanda za ta yi fatali da zaɓina da zaɓinki.
Mami, ban fa fahimce ki ba, me kike nufi?
To, jiya mun yi magana da mahaifinki. Mahaifinki ya nuna cewa shi akwai ɗan amininsa da ya ba shi ke. Kuma shi ba zai taɓa kauce akan abin da ya faɗa ba. Ya riga ya ba shi.
Mami, to baki faɗa mishi cewa ina da wanda nake so ba?
Habiba kenan. Ke ma kin sani. Kin san halin mahaifinki. Ya riga ya yi abin da ba zai taɓa dawowa baya ba. Ba irin abin da ban gaya masa ba. Ya sa ƙafa ya take ya ce bai yadda ba. Shi yadda ike so haka za a yi.
Gaskiya Momi, ni ba zan iya juya Abdullahi baya ba. Kuma baran saba alƙawarin da muka yi da shi ba gaskiya.
To wannan yayi. Amma Habiba, abin da nake so fa ki gane guda ɗaya ne fa. Yadda ke ɗin nan ba za ki iya saba alkawarinki da Abdullahi ba, haka ni ma ba zan taɓa saba alkawarina da Aminu ba. Wannan kenan. Abin da ma ni nake so da ke, kin gane ko? Ba wai ina lallashin ki ba ne ko kaɗan, a'a. Ina so ne mu gwada kwanji ni da ke. Sai mu gani da ke waye ne zai yi galaba.
Dadi, dan Allah kama aikin gafara. Ni ba gwada kwanji zan yi da kai ba. Sai dai ina so ka duba daɗewan da muka yi da Abdullah da kuma irin sona da yake yi.
Ke ashe baki da kunya? Ni za ki gaya ma wayo Abdullahi ya daɗe kuna ta daɗewa da Abdullahi? Wani irin so? Wani irin so yake maki ke? Au, wato har ya nuna maki soyayya sama da ni? Tun kina yar jinjira ƙarama nake tarairayar ki. Ƙuda ba na so ya hau bisa kanki ko misƙalin zarratin, abin da zai ɓata maki rai daidai da sakan ɗaya ba na son sa. Lokacin da kike haƙora kina yar jaririyarki ba kya bacci, sai na zauna na ga kin yi bacci tukunna sannan ni in samu in yi baccin, saboda san da nake yi maki. Duk wani abin da zai ɗaga maki hankali daidai da sakan ɗaya ba na fata ya same ki. Habiba, kenan yanzu har akwai wani wanda ya fi nuna ƙauna fiye da ni abin da na nuna maki? Ni ke gaya wannan magana?
Dadi, Na san babu wanda kai ka so ni kuma babu duk duniya wanda nake ƙaunar shi sama da kai. Babu wanda nake so na ga na faranta mishi a koda yaushe sama da kai. Amma Abba, ka duba dai, idan na rabu da Abdallah halin da zai shiga, na san sai ya shiga matsala.
Wannan matsalar ki ce. Ni ba matsala ta bace ba. Ni abin kai wai ma ni ina so in tambaye ki wani abu ɗaya. Menene dalilin da ya sanya ma wai har zan tsaya ina gaya maki wannan magana dalla dalla? Ni ke da dama in tsara abin da nake so a yi a cikin gidana, kuma hakan za a yi, ba za a canza min ba. Wannan shine magana ta. Kar ki bari abin ya kai mu ga wani wurin da bana so mu shiga da ni da ke.
Amma ba ki kamun ɗauki ba, ba ki ce komai ba amma.
Habiba, ai ni ba abin da zan iya cewa ne. Ke kanki abin da dai zan baki shawara, haƙuri zan baki, ki yi haƙuri ki ba abin da ice ɗin. Kin san mahaifinki yadda yake. Idan ya riga ya hau doron naƙi, ba fa wanda ya isa ya sauke shi daga kan wannan abin. Don haka duk abin da ya ambata ɗin nan, sai ya ga ya aiwatar da shi. Ba abin da ya kamace ki yanzu ki yi haƙuri.
Amma haƙuri kuma.
Habiba, Habiba, Habiba. Ba za ki gane ba ne. Wallahi ba zan iya misalta irin farin cikin da nake ji ba ranar da aka yi min alƙawarin an bani ke. Ke baki san wani abu ba, ranar kwana na ma ban bacci ba. Saboda farin ciki.
Ni kuma kaga kwana na ina bakin ciki.
Ban taɓa tunanin irin wannan kalamai za su fito daga bakinki ba, har ki gaya mun. Habiba, da na nuna miki so da ƙauna zalla, da na nuna miki cewar ina so ki kasance tare da ni, haba Habiba.
Ai ka san ina da wanda nake so, kuma mun daɗe muna tare da shi. Dan me zaka raba hanta da jini? Kana ganin cewa kai daidai?
Kin ga Habiba, ni dai na daɗe ina son ki, wannan shine daidai na. Wannan kuma shi irin san da yake miki shine daidansa. Ni dai abin da na sani Habiba, kamar yadda so yake kwanciya a zukatan mutane, to haka ni ma son ki ya kwanta a zuciyata. Ki sani nan gaba za ki fahimta.
To ba zan taɓa fahimtar haka ba saboda na riga na ba wani zuciyata. Kaga Aminu, ni fa bana son ka. Za ka ɓata wa kanka lokaci. Idan mace ta ce ba ta son namiji, me ya kamata namiji ya yi?
Sai ta ƙoƙari har ta fahimci son da yake mata. Daga nan ita kuma sai ta karɓa.
To amma a nan wajena ba haka ba ne. Sai dai na san kamar yadda zan azabtu, kai ma haka za ka azabtu a wajena.
Habiba, Habiba.